Barka da zuwa Aljannar Duniya. Assalamu alaikum. Sunana Hamza Gambo Umar. A yau za mu ci gaba da kawo muku labarin nan mai suna Tuna Baya, wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan channel ɗin mai suna Aljannar Duniya TV. Ku biyo mu. Tuna Baya
shine roƙo.
Tuna Baya kashi na biyu. Cike da mamaki da takaicin Atika na ce, "Goggo, Atika bata gaya miki gaskiya ba? Wallahi zagin baban mu ya ta yi, ya kifan mana da kalwa, ya balle min goyo, ya ce wai kafa na kamar maburgi. Wallahi kin ji na rantse, ya ce wai waye ubanmu mai kalwa. Wallahi ba wanda ya isa ya zagi babana sannan kuma in ƙyale shi, san ba zai yiwu ba. Ai talauci ba hauka ba ne." Amarya ta ce, "Babu yadda za a yi yaron nan ya zagi babanku ko bai san ku ba, balantana kuma ya san ku. An ce mai kalwan ba mai kalwan ba ne? An ce miki mai kafan mabirgin ko ba tsigigiyar ba ce ke? An kuma ce waye ubanku, wanda duk ya ce zai ja da saraki, ai kuwa sun tambaye shi waye ubansa." Na miƙe ina kumburi na ce, "Allah banda ni, babu wanda zai zagi babana akan idona in yi shiru in ƙyale shi, ko wazirin ne, balantana kuma wata tsiyawai Bello. Don kuwa babana na tabbata bai taɓa zuwa roƙo wajensu ba." Gwaggwa ta ce, "Gaskiyarki a tuni, ni ma ina bayanki, ku kare mutuncin talaucinku a ko'ina, mulki da abin duniya duka Allah ne ke badawa, babu kuma wanda ya yi mai rawa ya bashi. Je ki ɗauraye jikinki, duk kin cika mu da ɗoyi. Akwai wata kalwar zan ɗaurawa Rabi'u ya kai wa Malam Ladan ɗin." Kwana biyu ina juya magana Bello a raina, na kasa mantawa. Nai nai in mance, amma na kasa. Ba wai ciwon abin da ya min ba ne yake damuna ba, a'a, dan kuwa ni ma na san na rama, na kuma tabbata ya ji ciwo sharewa yi. A zahiri ni ƙaramar yarinya ce, shekaruna ba su fi 13 ba, ko ƙirgen dangi irin na Atika ban soma ba, don haka ba zan ce son Bello nake ba, amma tunaninsa ya dame ni. Kyawun surar shi da cikar kamalar shi abin so ne ga kowa, ba ga surar shi kaɗai ba ma, yanayin shi ma abin so ne, tsari da zubin halittar shi abin burgewa ne, balle ga mu 'yan ƙauye. Ban taɓa ganin shi ba sai a ranar, sai dai na sha jin labarin shi da irin karamcin shi. Da na gan shi sai na ga ashe yadda ake tsammani ya fi haka, wato dai ganinsa ya fi jinsa. Na kuma fahimci ashe macijin sari ka noƙe ne, ba shi da mutunci ga wanda bai san shi ba, ga wanda ya san shi kuma yana da mutunci. Shi mai masifan mutunci ne ga wanda ya san shi. Kenan idan har ina son sanin haƙiƙanin wane ne shi kamar yadda zuciyata ta ce, ya zama dole in tambaya ga wasu. Dole ne in binciko tambayar shi ta shin wane ne Bello Waziri Ƙaraye? To a ina zan binciko hakan? Oho! Motsin dawowa Awwal na ji a zaure. Na bashi lokaci, na tabbata ya gama duk abin da ya saba. Na je rumbu na fiddo masa abincin ranarsa. Tuwon alkama ne da miyar taushe. Na yi sallama ya amsa, yana zaune bisa ƙwayar tabarmar karaunin da ke ɗakin. A hannun shi littafin boko ne, yana ta rubuce-rubuce. Na ajiye akushin, na zauna a gefensa na ce, "Sannu da aiki yaya, rubutu kake ta yi haka? Kullum baka gajiya da rubutun nan dai." Ya ajiye biran, ya murmushi ya ce, "Assignment aka ba mu nake ta ƙoƙari. Wallahi na so a ce baba ya yarda an sa ku a makarantar boko, babu abin da ya fi ilimin zamani daɗi a tuni. Za ki rubuta, za a rubuta miki bayani ki fahimta kamar da baki ne ake gaya miki." Awwal zuba yake yayin da ya fahimci ido nake bin sa da shi kawai, amma zuciyata ba ta tare da shi, tana ga wani ɗan matsakaicin hoto wanda yake cikin frame da ke ajiye a can gefe guda. Bello ne rungume da yayan Sani, suna sanye da kayan ƙwallo na Manchester United, ƙungiyar ƙwallon ƙafa da Sani ke masifar su. Kullum ya dawo daga kasuwa, kallon ƙwallon ƙafa yake tafiya a can bayan gari. Sai da ya san yadda ya yi ya takura wa Goggo ta ba shi kuɗi, ya ƙuƙƙulla da taimakon abokai ya sayi irin kayansu. Hankalina ya dawo ga kalmar da na ji ya Awwal ya ambata yanzun nan, wato assignment. Tabbas na so na ji ta a bakin Bello ranar da ya zage ni. Ban san ma'anarta ba, illa zuciyata.
Ta fassara ta a yadda ta ga dama. Na ce, "Yaya, menene assignment?" A samun aikin gida kenan ai, kamar wani aiki da za a baki a ce ki je gida ki yi shi a natse, a karɓi sakamakon a washe gari, wato daga baya kenan. Kin gane ko? Na mai da idona zuwa kan hoton sannan na ce, "Na gane." Ya ce, "Wannan na hoton na ga baki san shi ba ko? Balla kenan, ɗan gidan Wazirin Ƙaraye. Ai yaron nan yana da mutunci sosai, ga son mutane, ga faran-faran, ga ilimi. Balla zakka ne a Ƙaraye baki ɗaya." Na yi zugum a raina na ce, ikon Allah, mutumin da ke zage talakawa ya ci mutuncin iyayensu shine kowa ke so? Inda ranka ka sha kallo. Wannan kaɗai ya isa mani tambayar wane ne Bello Waziri, amsa da kowa zai bani kenan, wato shi mutumin kirki ne. Sati 2 suka shuɗe ban ji labarin ɗan gidan Waziri ba, zuciyata cike take da begen sake son ganin wannan ƙasaitacciyar fuskar rashin mutuncin tasa. Yau Goggo ta tashi da rashin lafiya, jikin babu daɗi tun safe. Inna kuwa sabgata take, ba abin da ya dame ta da ciwon Goggo, tana girki tana ‘yan waƙe-waƙenta irin na wanda gida ya wa daɗi. Da daddare misalin ƙarfe 8 garin Ƙaraye hadari ya yi holoko, sama ta yi fari fat da kwantaccen hadari, sai iska da tsawa gami da cida ke kaɗawa domin ta cika kunnuwan 'yan adam. Wannan bai hana ni silalewa in fice gidan kakana Liman ba, wai dan in amso addu'o'in da ya ce in zo in amsa bayan sallar isha'i in yi wa goggona. Daren Juma'a ne ana yin dace da samun karɓuwa addu'a. Tafa nake faran-faran, iska na kaɗa ni inda duk ta ga dama. Dama gani jiki kamar sillan kara, siririya ce ni fitik kamar haihuwar bakwaini. Ko da yake goggo ta ce a bakwaini aka haife ni, fuska ta ma siririya ce amma doguwar fuska ce da ni mai ɗauke da siririn dogon hanci kamar shef ɗin karas. Wadatattun manyan idanuna kullum yanayinsu kamar na mai jin bacci, zubinsu kamar ƙwan kazar Hausa. A taƙaice dai komai nawa matsakaici ne, ko in ce siriri mara kauri irin na inna ta amarya. Jin taku na yi a bayana, ga layin ba kowa, hasken farin wata da hadarin yasa ina gano inuwar dogon mutumin da ke bina kamar mai gadi na, haka yake ta bina. Na ƙara sauri akan nawa na da, iska ta yaye ɗan yalolan gyalen da nake yafa da shi. Ban tsaya ba sai na ƙara sauri-sauri gudu-gudu. Shi ma ɗan kwalin yaye waye, ina ganin in na tsaya bin shi ni ma iska ɗauke ni za ta yi. Baƙin tafkeken gashin kaina ya shiga fidda sheƙi da ƙyalli cikin hasken farin wata. Sai na ɗauke duka hannuwana na aza su a ka wai in suturta kan nawa. Kakkauran murya wadda na tabbata duk Ƙaraye mutum ɗaya ne mamallakinta. Shi na ji daidai sanda na kai ƙofar gidan Liman ita ke kiran sunana. Atine? Na yi hanzarin juyowa, Balla ne, ban ce komai ba illa na ja na tsaya, sai na tuna ba ni da komai yafi balantana kallabi. Na shige gidan da sauri na ɗaga asabarin ɗakin Liba, duk a tsorace nake. Liba ta yi salati ta ce, "Ke lafiya? Ba dai Indo ta rasu ba?" Ne ajiyar zuciya mai ƙarfi. A'a, inna Liba ba ta rasu ba. Iska ce ta ɗauke mayafin da ke kaina, ta ɗauke ɗan kwalina, ni ma saura kaɗan ta ɗauke ni, ga kuma wannan dogon mutumin, wa ma yake da suna? Ɗan gidan Waziri yana bina, muryar shi abin tsoro ce. Ta ce, "Atine zauna nan." Na zauna nan, na ce, na zauna, duk a ruɗe nake. Ta ce, "Ki nutsu Atine, na san halinki kin ji, ki nutsu, ki saurari Bello ɗan gidan Waziri, yaron kirki ne, ba zai cutar da ke ba, babanki da malam za su ji daɗi idan baki wulaƙanta shi ba. Ba yarinyar da Bello ya taɓa cewa yana so duk faɗin ƙauyen Ƙaraye, haka duk danginsu. Mai martaba ma ya ba shi ɗiyar shi, amma Bello ya ce baya so. Idan kika samu ya soki, Allah ya taimake ki, mutum ne mai ilimi sosai a tunina, kin ji?" Inna baki san wannan ba, shi ne ya zagi babanmu fa kuma ya ce, ni ba wani abu na ce miki ba Atine, kurum cewa ne ki saurare shi ki ji me zai ce da ke, kin ji? Shikenan inna, malam ya kwanta ne? Ya jira ki tun ɗazu baki zo ba, amma ya bawa Sani saƙon ya baki. Ina jin mantawa ya shi Sanin. Ta bani mayafi na yafa na fita, har yanzu yana tsaye jikin dakalin ƙofar gida, sai na ji tausayin shi ya kama ni, domin ni mutum ce mai tsananin tausayi, don ko kiyashi ba ni iya kashewa da gangan, balantana in wulaƙanta mutum. Sanye yake da wata irin jibgegiyar rigar ruwa wadda take kare ruwan sama idan ana yi.
Sai ƙyalli take kamar leda a cikin hasken hadarin. Ya harɗe hannuwan shi bisa ƙirjin shi, ya ƙura wa hadarin ido kamar mai son karanto wani ɓoyayyen al'amari a cikinsa. Jin motsin fitowa ta ne ya sanya shi yin saurin sauke kanshi ƙasa. Biyo ni kurum yayi, bai ce mini komai ba, kazalika ni ma ban ce da shi ƙala ba. Hadari ya soma gangamowa sosai, sai yayyafi ya soma zuba yaf yaf a jikinmu da kan rumfunan kwanan da ke layin. Ƙarar babu daɗin ji. Na duƙunƙune hannuwana cikin tsananin razana, alamun tsoro zana ɓaro-ɓaro a cikin idanuna masu haske. Da ni kaɗai ce ma, zurawa zan yi da gudu, shi kuma gogon naka ko a jikinsa. Amma sai ya ce, "Atine, ba kya magana? Ba kya gaida na gaba da ke ne? Why? Na lura in za a kwana ana tafi da ke, ba za ki yi magana ba." Na yi shiru, ya sake cewa, "Atine, ba kya gudun ruwan nan ya taɓa min lafiyarki?" Na yi hanzarin ɗago idanuna na dube shi ta wutsiyar ido. Kallo na yake da idanuwan shi masu kwarjini, wani abu na ji yana tsargawa har cikin ƙwaƙwalwata. Ban ankara ba, na ji yana rufa min wani abu mai ɗumi. Suman tsaye na yi, shiɗewar wucin gadin razana ne. Sai da na dawo daidai na fahimci jibgeggiyar rigar turawan jikinsa ce ya aza mana a jiki. Ni Atine Mamman mai kalwa, wai ni ce yau aka sa wannan riga haka? In ban da wani irin lallausan ƙamshi ba abin da ke tashi a cikin rigar tasa. Daidai sanda muka kawo ƙofar gidanmu, ruwan ya jiƙe shi sharkaf, amma bai ko damu ba. Na miƙa hannu na zare mishi rigar shi, hannun shi na dama yasa ya danne nawan ya ce, "No, ajiya ne na baki Atine, zan karɓi kayana idan na dawo. In an tambaye ki cewa wannan kwat ɗin ta wace ce, me zaki ce Atine?" Iyakar ruɗewa na gama gigicewa, fitsari ya cika min marata fam. Na sunkuyar da kai, jikina na kyarma, ya hanzarin ɗauke hannun shi a nawa da sauri ya ce, "Atine zan tafi tunda ba zan samu alfarmar kalma ko guda ɗaya daga bakinki ba. Shin kin nemo amsar tambayar da na baki kwanaki? Da na ce ki binciko wane ne Bello Waziri? Na san kin binciko, amma amsar ta yi miki saɓani da tunaninki ko?" Ya murmushi, duk da ba shi nake kallo ba, tafin ƙafata nake kallo, amma na ji sautin murmushinsa a hankali. A zuciyata ina gasgata zancensa. Ƙwarai na ji saɓanin abin da na yi tsammani, amma hakan baya nufin na yarda, tunda ni ban ga haka a kaina ba. Ba kuma tare da ya kuma neman jin komai daga gare ni ba, ya ci gaba da cewa, "Yau ma ga new assignment, ki je ki nemo menene ya sa Bello Waziri ya sa miki rigashi, abin da bai taɓa yi wa wata yarinya a garin Ƙaraye ba. Menene ya sa kika kasa duban idon Bello Waziri ko kaɗan, saɓanin kwanakin baya da kika gaya mai magana sauranki? Atinena, na barki da wannan sai da safe." Na fi mintuna 5 a tsaye a wajen kamar an kafe ni kafin in dawo hayyacina. Nan na shiga gida. Su Atika suni sun yi barci, baba ne kaɗai a cikin ɗaki wanda bai yi bacci ba, domin ina jiyo sukurnuwar shi a turakashi. Na zare riga a hankali, na janyo a ci balbal, na ƙyasta ashana, haske gauraye ɗakin gaba ɗaya. Na dubi rigar tashi da kyau, ta haɗu iya burgewa. Ban taɓa ganin irin riga mai kyau kamar tashi ba. A hankali na furta cewa, "Kai, wannan ƙamshi ni'ima ne ga ma'abocin shi." Nan fa na samu kaina da rufe riga a kaina, ina shaƙar ƙamshinta, ina murmushi a hankali. Wai shi wannan bai san ni yarinya bace ya cika mini ƙwaƙwalwa da maganganu wanda suka fi ƙarfin hankalina? Ni na san wani dalili ne wanda ya sanya ya sa mani rigar. Ba ruwa ake bai taimake ni, wanda kuma duk ya taimaki wani, ai Allah zai taimake shi shi ma. Ya haɗa yatsunmu don kar in ciro riga, amma ni ban san wani dalili ba bayan wannan. To amma ni kaina na san yau na ji wani baƙon yanayi na nishaɗi a tare da ni. Ga farin ciki ya baibaye ni, kamar an ce min gwaggota ta warke sumal. Na linke rigar, na janyo wata tsohuwar akwatin amarya, na tura a ciki, na rufe na mayar. Washe gari Atika kallo na take kamar ta ga aljanna, ta ce, "Atine, jikinki kamshin aljanna yake. Shin ko kin ga annabi a barci ne da malam ya ce mana ana ganin an yi dace?" Ne dariya na bita da eh. Yammacin ranar mun yi ciniki mai tarin yawa, na haɗa kuɗi na baiwa baba ya tafi Kano. Washe gari da safe na wanka, na saka atamfata mai ɗan karen kyau, firin ce ruwan bula. Ni bana kwalliya sam, ko basilin in ba lokacin sanyi ba bana shafawa. Na goya Jafaru, na sa kibiya, ina tsefe kaina ina tajewa. Sani ya shigo baki har kunne. A duk sanda ya zo min irin haka na san ya ciyo kuɗin wani abokinsa ne kawai, wai wanda yake son haɗa mu da shi mai soyayya. Na tsoke fuska kuwa iyakata. Ya samu jijiyar bishiyar dalbejiyar da nake zaune a ƙarƙashinta ya zauna, jikinsa harawa yake.
Wai ke Atine ba kya gajiya da tsifa kai ne? Na ce, "Mm." Ya lankwashe kai ya ce, "Shin kin san Bello? Yallaɓai ɗan gidan Waziri?" Nan ma na ce, "Mm." Na sake tsuke fuskata. Sani ya dabarbarce, ya ma rasa ta inda zai faru. Da gani ba kuɗi ya ci ba yau, mutunci ya gani. Nan ya ƙare kwane-kwanensa ya ce, "Ki je, yana kiranki. Baba ya san da zuwansa, ya kuma ce na gaya miki muddin ya ji wannan dabbancin naki sai na lahira ko kuma na kabari ya fi ki walawa." Nan ya sa takalman sai miƙe. Na ce, in dai rigarsa ce da ya ara mun bai roƙa ba, balantana a biyo ni har gida a ci min mutunci. Tana nan, bari na ɗauko maka. Sani ya fice bai ko saurare ni ba, balantana ya tsaya amsar rigar da nake faɗa masa. Murna kamar in yi tsalle, ni kaina na san na kamu da son mutumin da ba tsarana ba ne ba ta kowane fanni, amma Allah shaida na ne kan ba ni na ɗaura kaina san shi ba. Surutu ne dai na san za a yi shi a garin Ƙaraye har a gode wa Allah. Oho, za su gaji su bari. Tun daga zaure nake jiyo ƙamshin, ina daɗa yin gaba, ƙamshin na daɗa dosata. Ɗan farin wankakken hijabi ne a kaina, hannayena runguma a cikin riga. Na hange shi da 'yan iskan abokansa, ɗan tsamurmurin nan da ɗan gajere. Sanye yake da ƙaramar riga da dogon baƙin wando mai kauri na 'yan birni. Kyakkyawar fuskar shi ta yi kyau a cikin hantsin kamar kullum. Na ƙara cutse fuskata, na murtuke fuskata. A nutse na gaida su, fuskata ba annuri. Ita kanta gaisuwar ba dan gargaɗin da Sani ya min ba, da ba zan yi ta ba. Ɗan tsamarmarin ne ya ce, "Ranke daɗe, uwar gijiyanmu kuma yallaɓiyanmu, tuba muke." Ba tare da wata magana ba, na miƙa mishi rigar na ce, "Ga rigar ku." Suka yi dariya gami da murmushi a tare, sannan suka ce, "Bar zancen riga tukunna. Na ce miki mun zo tuba ne." Na ce, "Da kuka yi wace shirkar? Ai ku sarakai ne masu mulki, don haka ko me kuka yi talakawa a cikin ƙauyen Ƙaraye ba ku yi laihi ba, tun da garinku ne. To amma nan cikin gidan mai kalwa ne, kalwa ta daddawa, mallakinsa ne da ya gada tun iyaye da kakanni, babu wanda ya bashi cikin masu mulkin Ƙaraye, don haka ba wanda ya isa ya zage shi a nan mu ƙyale shi. Ga rigar ku na ce." Na dangwarar da ita a nan gami da juyawa abina na tafi.
Mai yasa ne haka? Dan me ban saurare su na ji uzurinsu ba? Ko Ubangiji muna mai laifi, mu roƙe sa ya gafarta mana, balle ni wata tsiya a tuni. Ko da yake na nuna martabar babana mai girma ce a gare ni, sai dai ina wahalar da kaina ne a banza. Son Balla nake, son shi ke wahalar da ni a 'yan kwanakin nan. Kwanan baba 3 kafin ya dawo, har hankulanmu sun tashi, ya dawo cike da farin ciki, raina ya fari kal dan na tabbata gwaggota ta soma samun sauƙi wadda aka kai ta can asibitin birni. Da yamma baba ya kira ni ɗakin shi, mun yi hirarraki da dama game da lafiyar gwaggo kafin ya gangaro maganar da ban tsammani ba. Ya ce, "A tunan na ji daɗi ƙwarai da kuka shirya da yaron nan ɗan gidan Waziri, domin yaron mutunci ne, ɗan babban gida ne, mai ilimin da duk faɗin garin nan babu saurayi mai iliminsa, wanda in ban da ikon Allah ba abin da zai da ke idan kika yi la'akari da matsayinmu na talakawa likis waɗanda ba su aje ba, ba su ba wani ajiya ba. A cikin rufin asirin Allah muke ɗaura tukunya bisa murhu, mu saka sutura daidai ƙarfinmu. Allah ya ba mu wadatar zuci, kuma kowa ya sani ba mu da kwaɗayi, balle a ce kwaɗayinmu ne ya haɗa mu da su Waziri. A jiya yaron nan ya je Kano, ya biya duk basussukan da ke kanmu, ya sayi magunguna da muka kasa saye, ya canza gwaggonku asibiti zuwa na Larabawa masu mutunci da sanin haƙƙin bil'adama. Ya saya gwaggonku duk abinciccikan da likita ya buƙata ta ci, wanda ni a rayuwata ban taɓa jin su ba ma, balantana in ci. Ya kuma yi umarni ga wata 'yar uwarshi da ke karatu a can Kanan, kullum ta dafo abincin safe, ranar dare ta kawo mana, su zauna mu hira, su zaga da mu cikin gari. Yau ɗin nan Waziri da kansa ya je ya duba gwaggonku, tare ma muka dawo a motar ɗan mai martaba. Nan da kwana 2 za a sallami gwaggonku. To mutanen da suka yi maka wannan karamci akan suna son naka ba su kyamace ka ba, duk da yadda Allah ya yi ka, ai bai dace ka ƙi amsar buƙatar su ba da take ta alheri a gare ka. Don haka na gaya musu tuni na ba su ke a tuni, duk sanda suka shirya su fito ai aure. Waccan solobiyan ma, wato Atika, in ta gama ruwan idon ta fiddo ɗaya daga cikin tarin samarin da take tara min a ƙofar gida, a haɗa ku lokaci ɗaya. Shiru na yi kaina a duƙe, na yi mutuwar zaune, ina sauraron babana cikin abin da nake ji kamar a mafarki ko kuma almara wadda ba lallai ta zamo gaskiya ba. An ba da ni gaban Waziri, abin ma abin tsoro. Bayan duk wulaƙancin da na yi masa, shi ne biyo babana da siyasa irin tasu ta ya aure ni ya rama duk wulaƙancin da na masa kenan.
Hawaye suka cika mini idanu tab. Burina na karatun raino ya karye, ban cin masa ba. Burina na zuwa makarantar boko ya ci ruwa shi ma. Auren wuri, abin da na ƙi jini a rayuwata, shi za a yi mini.
Tuna baya
Shine roƙo.
To, ‘yan uwa, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu zuwa cikin kashi na gaba don jin yadda wannan ƙasaitaccen labarin zai ci gaba da zuwa muku. Kada ku manta, ku danna subscribe sannan ku danna bell ɗin sanarwa ta yadda za mu ci gaba da sanar da ku a duk lokacin muka ɗora ci gaban wannan labarin. Mun gode.